Santaloli yankan kyau Kaduna Beauty. Don nuna goyon bayan walwala da sharholiya na halali, na kai ziyara wannan wurin da mata ke in baka yi ba ni wuri. Farko dai wurin taɓa kalashe, don kuwa Hausa Guy na cikin ƙungiyar kare haƙƙin abinci ta ƙasa. Da tsaffin aure da masu shirin zuwa, su ne nan ake koya musu mallakan miji. In dai mace ta san hannunta a wannan harka, zama daram wai sibilan ya auro soja. Nan kuma ɓangaren masu koyon jaka kenan, duk sun mai da hankali akan gano yadda kuɗi zai taru a cikin jaka nan gaba, watakila har a kai saura banki. Tsarin ya fito ras, wai saurayin Kaduna ya ga budurwa a Jigawa. An ja ni ɓangaren 'yan makeup, 'yan ashafa, a goge, a zana, su zara zaren mata. Su ma nan wai koya musu kankaro kyan mata ake yi a biki ko a gidan malam namiji. Sai dai mutane na masu selection a kula, banda final selection a biki ko ran sallah, musamman ma a Kano. Kana iya zaɓo cakuleti ka buɗe ka ga hanjin ligidi. Mu shiga nan mu fita can har nan da ake koyar da ɗinkin mata. Kaɗan mai amfani, suna aiki da ƙalilolin kayan aiki, suna koyar da kasira. Kai har dai na kasa riƙe farin ciki na na ce wai ku me kuke son ku cimma da wannan aikin?
Eh, abin makasudin abin da ya sa muke wannan koyar da sana'a saboda rage ma mutane raɗaɗin talauci. Saboda mafi yawancin rashin sana'a shi ke kawo talauci da kuma kawo yara har su shiga cikin wani hali. To shi yasa muka zauna muka yi tunani muka ce gwara abin da zai taimaki matasa. Wannan sana'a wanda duk wanda aka koya mawa a cikin su, insha Allahu na san wasu za su amfana da shi sosai. A kuma cikin ƙudurinmu muna so bayan an gama koya sana'ar nan za mu ba su tallafi wanda za su je su dogara da kansu.
Wannan foundation ɗin yawo take ƙauyuka tana koyar da mata da matasa sana'o'i irin su ɗinki, haɗa takalma, girki da gyaran jiki. Nan kuma wasu daga cikin ɗaliban da ake koyarwa kenan. Bayan koyarwan sati 2 ko sati 3 ana sa ran hannu ya nuna. Idan sun iya wannan aikin da 'yan kuɗi kalilan, ya abin yake kenan idan miliyoyi suka shiga hannunsu?
Sunana Hajiya Hauwa Jidda Idris, uwar marayu masarautar Chawai, mai Late Mahmud Idris Foundation.
Da ko ina ana samun irin waɗannan ƙungiyoyi masu aikin gaskiya, ai da talauci sai dai a makota ko makaranta a littafi. Nan wata makaranta ce a ƙauyen Eyinmofo Gopapolok da ke Shalan a jihar Adamawa. Bayan dogon lokaci suna neman mazaunin ɗaukar ilimin addini, a ƙarshe 'yan garin sun samu wannan. Makaranta ta ginu da har 'yan wasu garin sai sun zo a yi da su. Yanzu ta kammala, saura buɗewa. Madrasatul Tarbiyyatul Auladul Muslimina cibiyar ba da ilimin ƙwarai cikin jin daɗi da natsuwa ce, da malamai da dubban ɗaliban da za su kwashi ilimi a cikinta. Alhaji Nasiru Abdullahi Almalgui na da ƙasar lada har yau mutanadi. Wannan ake kira sadaka mai gudana, wannan ake kira taimakon al'umma, kuma irin wannan ake kira masu ƙaunan ƙasar mu Najeriya. Gini kyauta, kayan aiki kyauta, karatun ma kyauta, kowa zai yi a cikinta. Don haka ana gayyatan ku zuwa alasa albarka da bikin buɗewa don ci gaban ilimin 'ya'yanmu. A ranar 17 ga watan uku na Mayu a wannan shekara ta 2023 da safiyar Subhana za a yi bikin buɗewa. Jama'ar Iyin Mafa Gopapolok da ke Shalan na jihar Adamawa na godiya cikin jihar Adamawa ga garkuwar matasan Shalan.